Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Muna yi muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo namu mai taken yadda za ka gane so na gaskiya. Mai kallon wannan bidiyo, idan wannan ne zuwanka karo na farko a wannan YouTube channel tamu mai suna Giyawa TV, muna neman alfarmarka da ka taimaka ka yi mana subscribe, kana kuma ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ka dinga samun ire-iren waɗannan shirarwan namu da zarar mun ɗora su. Ku biyo mu kai tsaye a cikin bidiyon namu. Taken bidiyon namu na yau shine yadda za ka gane so na gaskiya. A baya mun yi muku shirarwa da dama da suka gabata, irin su kalaman soyayya kashi na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu, da alamomin da za ka gane mace tana son ka. Yau kuma taken bidiyon namu shine yadda za ka gane so na gaskiya. Mai sauraro, yadda za ka gane so na gaskiya akwai alamomi masu tarin yawa, amma babbar alamar da za ta nuna soyayya ita ce kulawa. Idan aka ce kulawa kuma, kulawa ta danganci kashi-kashi. Kulawa ta kasu kashi-kashi, tana da rassai daban-daban bila adadin, amma mu ɗauki kaɗan daga ciki mu yi bayanin su ko kuma mu ba da misali, mu haɗa da bayanai da kuma ba da buga misali akan waɗansu al'amuran da suka shafi wannan. Kulawa a soyayya ita ce babbar alamar da take nuna so. Shi yasa duk masoyi ko kuma masoyiya waɗanda suka kasance suna kula da junansu, za ka samu cewa soyayyarsu tana ɗorewa ne bisa ga ta waɗanda ba su iya riƙe wannan abin ba. Ɗan uwa, idan muka ce kulawa, kamar kulawa ta ba da lokaci, ka damu a ko da yaushe kana so ka ji halin da masoyinka yake ciki. Idan safiya ta waye, hankalinka ba zai kwanta ba sai idan ka kira ko kin kira kin ji yadda masoyinki ya tashi, ko kai ka kira ka ji yadda masoyiyarka ta tashi tun da sassafe. Kana idan ke ma mace ce hakan. Kuma idan yamma ta yi ko kuma rana ta yi, hankali ba zai kwanta ba sai idan an kira masoyi ko masoyiya an ji yadda suka wuni. Wanda kuma idan ma da hali, da ganuwa za ta fi a ido da ido, ganuwa ta ido da ido za ta fi muhimmanci da tasiri a tsakanin masoya bisa ga kiran waya. Amma idan dai har ba a samu halin hakan ba, ko a wayan idan aka yi shi ma yana da wani nashi muhimmanci. Ta wani gefen kuma, sai kuma ba da uzuri. A yayin da duk mutum ya kasance yana baka uzuri idan ka yi masa laifi a tsakanin masoya, masoyi ko masoyiya, waɗanda suka kasance suna wa junansu uzuri a duk lokacin da suka samu saɓani na rashin fahimtar juna ko wani abu daban, to sai suka kasance masu yi wa junansu uzuri, za ka samu soyayyarsu tana ɗorewa, ba ta samun matsala kamar yadda ta sauran mutane ke samu. Hakan ma yana ɗaya daga cikin kulawa, wanda kuma yin hakan shi ma yana da nashi tasiri ta yadda yake nuna danƙon zumunci da ke tsakanin masoyan biyu. A ɗaya ɓangaren kuma, idan muka ɗauki ba da lokaci na amsa kiran masoyi a duk lokacin da ya kira, a waya ko a zahiri. Kira na waya a duk lokacin da masoyi ko masoyiya suka kira junansu, idan suka kasance masu karɓa kira a duk lokacin da aka kira, hakan ma zai yi nashi tasiri wurin nuna danƙon soyayyarsu. A matsayinka na masoyi, ka kasance a duk lokacin da masoyiyarka ta nemi kiranka, halin ta ji muryarka ta yadda za ta ji sanyi a zuciyarta ko kuma faɗa maka wani nata uzuri na daban. To a ko da yaushe ka kasance kai mutum ne wanda zai amsa kiranta a duk halin da kake ciki, idan dai ba ya kasance halin da ba za ka iya amsa kiranta ta wayar ba. Idan kuma ya kasance gani ne na zahiri, ka kasance mai iya amsa kiranta a lokacin da ta buƙaci ganinka. Ta buƙaci ganinka, ta zo ta ganka ido da ido, to ka ba ta wannan damar da naka lokaci.
Domin ka zo ta bayyana maka abin da yake cikin zuciyarta, domin ba za ka san ko menene dalilin da ya sa ta zo inda kake ba. A duk inda aka ce waɗannan masoyan juna ne sun kasu su biyu, to dole kowanne zai kasance yana da nashi uzuri da yake yi ga ɗan uwansa. Dole sai ɗaya ya jiɓinci al'amarin ɗaya, domin ɗayan ba zai yi ba sai da ɗaya. To a koda yaushe mu kasance masu amsa kiran masoyanmu ta ɓangaren maza ko mata. Idan ma muka ci gaba da yin hakan, shi ma zai yi matuƙar tasiri a soyayyarmu, kuma zai ƙara danƙon soyayya ta yadda za a fara buga misali a tsakanin kai da masoyiyarka. Ko da waɗansu suna magana za su ce, ka duba yadda irin wane da wance suke soyayyarsu, gwanin ban sha'awa. To idan ka kasance kai ma kana yin haka, wata rana za a fara buga misali da ku a soyayya. A ta ɗaya ɓangaren kuma, nuna kulawa da damuwa da abin da ya samu masoyi, wannan ma babbar alama ce da kake gane masoyinka. Domin aka ce ba a gane masoyin gaskiya sai lokacin da abin murna ko na baƙin ciki ya same ka. To masoyin gaskiya idan abin farin ciki ya same ka, zai kasance shi ne na gaba-gaba wurin jajanta maka al'amarin da nuna tashi soyayya da farin ciki akan abin da ya same ka na alkhairi. Zai kasance shi ne na gaba-gaba wurin nuna farin ciki da murna akan abin farin ciki da ya same ka. Zai bayyana a fili kuma zai yi a cikin zuciyarsa. Zai bayyana a cikin bainan nas kuma zai yi a tsakanin kai da shi. Domin ya kasance shi masoyi ne mai son ganin duk wani abu da zai sa ka farin ciki. To abin murna ya same ka kuwa, dole ya zo ya nuna nashi farin ciki da murna a halin da wannan abin farin cikin ya same ka. A yayin da aka san hakan kuma ta faru, ya kasance abin na baƙin ciki ne, zai kasance shi ne mutum na ɗaya da zai fara nuna baƙin ciki da alhini da kuma tausaya ma a halin da ka shiga na ƙunci, domin ya tausaya maka. Domin hakan za ta ƙara nuna cewa eh, shi masoyinka ne na gaske. Domin duk wanda ya damu da abin da ya dame ka, to tabbas masoyinka ne. Domin wanda bai damu da abin da ya dame ka ba, ba zai kawo ka a layi ba ma, bari ma har ya san menene damuwarka. Amma kuma wanda ya nuna damuwarsa a kan ka samu, a kan kana cikin damuwa, shi ne masoyin gaskiya. Domin ya zo ya bayyana cewa shi ma yana cikin alhini akan abin da ya same ka. Kuma da zai san wata hanya da zai bi gurin ganin ya magance abin da ke damunka, zai yi, zai kuma yi iya duk ƙoƙarinsa gurin ganin ya ba da wata shawara ko wata gudunmawa da za ta taimaka ka warware abin da ke damunka. Wannan shi ake kira masoyi, kuma ta hakan ne ake gane masoyin gaske. ‘Yan uwa masu sauraron mu, a nan ne muka zo ƙarshen wannan bidiyon namu mai taken yadda ake gane masoyin gaskiya. Mun gode sosai masu sauraron mu, kuma muna ƙara neman alfarmar mai kallon wannan bidiyon da idan baka yi mana subscribe ba, ka taimaka ka yi mana subscribe, kana kuma ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ka dinga samun ire-iren waɗannan shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora su. Mun gode sosai.